Maganar da ya cewa halaccin wani wa wani kafara ya yi ta a gajarce, ya kamata da bayanin ya fi haka tsawo. Idan kafara ta zanto ta kashe kuɗi ce, in kashe kuɗi, ma'ana ciyar da miskinai 10 kafarar rantsuwa ko yi musu tufafi, ba ni da hali in yi haka, sai kai a madadin shi kenan. Amma idan azumi ne fa, to kuma za ka yi azumi ba a madadina ina da rai. Daga haka ba za ka yi azumi ba a madadina ko a madadin wani alhali yana nan yana da rai. In yana da illa sai ya jira illa ta kauye yi. In ya mutu bai samu damar yi ba, to shine sai a yi masa. Ina fata mu fahimta. Wannan za mu zo akan babu mutunci a cikin azumi, wani yawa wani azumi ko ba zai masa ba. Galibi za ga duk wanda aka yi wa azumi to bayan ya mutu ne, amma ba wai yana da rai ba. Amma ta wani saumun sama wani yi, amma ba mutum yana da rai ba. Amma kaga in kashe masa kuɗi kamar in yi masa, in sai masa, in sai bawa in bashi yantar, ko in yantar a madadinsa na yi masa kafara, ko in yantar, ko in ciyar da miskinai 10, ko in ciyar da miskini 60. Kaga wannan duk zaka iya wa mutum. Na.
Guda biyu yau.
Eh.
Akwai isharar cewa zai cewa kamar mun yi tsakanin kiran sallah da zuwa. Kuma da nuna cewa kiran sallah ɗin ba sai da ne ba. Dama ne.
A wannan tawili. Domin al'azana a cikin harshen larabci kai tsaye yana nufin kiran sallah. Ba a baiwa iqama sunan al'azan sai mun ba da taklif. Kamar a ce baina kulli azanaini, kamar yadda za mu ce al-maghribani, muna nufin al-maghrib wal isha. Ina fata mu fahimta. Kamar yadda za mu ce al-qamarani, muna nufin wata da tauraron nan mai haske. Kaga ai wata sai guda ɗaya, amma sai mu ce al-qamarani, ko mu ce al-isha'ani, isha'i guda biyu, naqsul bi zalika al-maghrib wal isha. Kaga ɗaya ne isha'i, to wannan babu taglif kenan. An gane ko? Ko al-aswadani, ana nufin ruwa da dabino. Kaga ai wannan abin da ne kamar a ce al-ahmarani, ana nufin zinari da azurfa, tare da zinari ne ahmar, shi azurfa din ba ahmar ba ne, farashi. To wannan min babu taglif kenan. Amma in ba babu taglif ba, iqama sunanta iqama, kiran sallah kuma shine al-azan. Haka manzo Allah ya manta ko da
To kamar da kuma da wannan
Bismillah.
Ya shafi a yawon shari'a. Wanda kuka wa'azi a lokacin da kuma da ainihin.
Ko mu sa ta ƙarshe dan da ta shafi yalwai sanda ba wani mai tambaya game da babu yau da makaranta azumi da sauransu, saboda kalmar ku mai nisa da yawa. Na'am. A ya danganci girman sanho, don sanho kan ai daban-daban ne, wani ya fi wani girma. Ba ya da babu. Ita kadai sai ta tafi wanda ya ci ko ya sha da gangan. Ya azumin sai ke to ai mun riga mun karanta kina. Wanda ya ce saka da gangan, aha, na fahimta, ba da mantuwa ba ke. Na farko ya azumin sa ya kare, amma shin akwai kafara a kansa ko babu? Zancen mafi inganci babu kafara a kansa, dole ya rama azumin, amma ba mu ga inda na siye shi kuma ya kafara ba. Kuma kamar yadda na ta faɗa mana a wadansu munasaba daban, rashin yin kafara ba su ba da laifi. Dan waɗansu zai ɗauka to kenan tunda an ce ba da kafara ba da laifi kenan, ba haka yake. Yana da laifi, inda manzo Allah ya nuna mana cikin hadisi, an nuna masa wuta, ya ga waɗansu mutane an rataye su, kafafunsu na sama, kawunan su na ƙasa, wuta na fitowa daga bakin su, ana yi musu azaba. Ya tambaya su wane ne wanda aka ce su ne masu ci ko su sha da gangan cikin watan Ramadana. Kaga suna da laifi a wajen Ubangiji. Inda a ce sun yi kafara, sai kafara su zanto sababin kankare zunubi. Yanzu ba abin da zai kankare zunubi sai tuba tawbatan nasuha, ita ce za ta iya kankare musu zunubin su, tare da istighfari da sauran abubuwan da suke sa a kankare zunubi.
Sai tambayar ka sai mu sa ta ƙarshe, menene kake cewa?
Yawa, abin da kuka bayani yanzu zuwa abin da muka yi a ko wata labarai. Bayan an yi wannan faɗa an kare, an kuma cewa su har na su kwashi mata da wanda 250 sun tafi da su. Bayan mun labarin cewa ko bayan sun kwato guda 50. Su wasu 200 an samu da kuma a kan ruwa shi ba da.
Na farko dai, ni da kai duk ba a yi wancan dan mutu ba. Sai dai kawai in ce kila yana da kafofin samun labarai daga mutanen da suke kan wurin sauransu. Amma dai labarin da na samu daga kamar sati ɗaya da ya wuce, bayanin cewa mutum 250 ne aka kama tsakanin mata da yara, ya fi haka. Su kansu mutanen garin sai da aka fara kwato matan da yaran daga hannun arnan aka farga cewa a ce adadin da aka bayar da an yi kuskure, ya kai yawa da nesa, sun fi mutum 500. To amma mafiya yawan su, sama da kashi 9 cikin 10 ɗinsu, an ci nasarar karɓo su. Kuma akwai waɗansu wanda ba karɓo kila waɗanda sun faɗa ne ko an manta su waye ko dangin su ba su yi complain ba. Allah sai Allah ya kai mu yammacin gobe ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.